Takaitattun labarai daga MGR Broadcast tare da ni Maimunatu Adam Mandawari. Gwamnatin jihar Jigawa ta ayyana ranar Laraba 27 ga Agustan shekarar 2025 a matsayin hutu don bikin cikar jihar shekara 34 da ƙirƙira. Shugaban ma'aikatan jihar Alhaji Muhammad K. Dagaceri ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Talata 26 ga Agustan shekarar 2025. Gwamnati ta taya al'ummar Jigawa murnar zagayowar ranar tare da kira da su yi addu'a ga ci gaban jihar da ƙasa baki ɗaya. An ƙirƙiri jihar Jigawa daga jihar Kano a ranar 27 ga Agustan shekarar 1991, lokacin mulkin tsohon shugaban mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Bari mu tsallaka babban birnin tarayya Abuja. Kotu a Abuja ta yi watsi da shari'ar da ake yi wa fitaccen ɗan TikTok na arewacin Najeriya, Sultan, kan zargin yaɗawa da haɗa bidiyon Shugaba Tinubu a cikin mawuyacin hali na rashin lafiya. Lauyansa Barista Nuhu Ɗantani ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Facebook. Bari mu karɓi wannan saƙon, daga baya labaran namu ya ɗora.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo, ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu sahihan labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashenmu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast ta ku ce.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga nan MGR Broadcast. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta duniya RSF ta bayyana damuwa kan yadda Isra'ila ke kashe 'yan jarida babu ƙaƙƙautawa a zirin Gaza, domin sanya musu shakku da kuma sauya tunaninsu kan yadda za su gudanar da ayyukansu a wannan yankin da ke fuskantar ƙauyen. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isiyaku Muhammad da sauran abokan aiki, sai wacce ta tace sauti Fatima Adam Aliyu da Amina Dahir Adam suka taimaka labaran ya iso gare ku. Ni Maimunatu Adam Mandawari nake cewa na bar ku lafiya.